Silar shaye-shaye, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Mus'ab ya ci gaba da harkokin shi na sharholiya kamar yadda dama ya saba. 'Yan mata sai wacce ya zaɓa. Ita kanta Jenifa da suka yi wa juna cin mutunci sun sake shiryawa, suka manne wa juna har ta dawo gidan shi da kwana. Sai dai hakan bai hana shi yin wasu 'yan matan ba. Sai dai ba ya kawo su gida, yakan yi harkokin shi ne in ya fita yawon shi na ƙa'ida. A garin Misau kuwa, fiye da wata guda ne da tafiyar Mus'ab ko waya ba ya yi wa Saddiƙa balle wani aike. Inna Habiba ta rasa inda za ta ɓullo wa al'amarin. An ɗauki auren yarinya an ba shi ya tafi ya yi banza da ita. Rabon da ya ɗauke ƙafa zuwa gida haka ai an daɗe. To ya samu yadda yake so an danƙa mishi auren da bai san darajar shi ba. Shi ya sa na yi ta fatan ya zo gabana in tutsiye shi ya saki auren, don kar ya tafi ya bar ta da auren shi a kanta. Hakan bai yiwu ba. Ba kuma wani ne ya ja min wannan ɓacin ran ba illa Yaya Giɗe. Ya kuma zuba ido yana kallo ba zai neme shi don a san abin da ake ciki ba. Babu kuma wanda ya san ranar dawowar shi. Assalamu alaikum. Muryar da ta yi sallama daga cikin zauren ita ce ta yi dalilin katsewar tunanin zucin nata, tare da haifar mata da faɗuwar gaba. Cikin nutsuwa ta kalli Saddiƙa da suke zaune tare tana zanen lallenta ta ce, kamar muryar Yaya Giɗe. Da sauri Saddiƙa ta miƙe ta fita. Ta dawo ta ce, ai kuwa dai shi ne Gwaggo. Ta yi maza ta shuri tabarma ta nufi zauren don yi mishi shimfiɗa tana faɗin, Yaya sannu da zuwa. Sai ga Abu ta shigo da ɗan ƙunshinta a hannu. Inna Habiba tana gaishe ta tana kallon ƙunshin nata. Ta wuce ta bar su tare da ɗan kawunta. Yanzu nan Habiba har yanzu zaman yarinyar nan a gabanki bai ishe ki ba? Kwana wajen 40 da tafiyar yaron nan amma ba ki yi tunanin bari ki tura mishi matar shi ba? Bai fa damu da auren ba Yaya. Don bai san darajar shi ba. Dama duk kai kawun da yake yi na a bashin ne kawai. Amma tun da aka bashi ya sake nuna damuwar shi a kanta ne. Sau nawa ina cewa ya zo ya ƙi. Ai ya san halinki ne. Ya san in ya zo gabanki ba za ki yi mishi adalci ba. Yanzu zuwa ne ki gaya min me kike ciki. To yanzu dai ina wani adashe ne nake so in ɗauka sai in yi mata tata sayayyar. To gaskiya sai dai in kin ɗaukar ki aike musu da abin da za ki aike musu. Amma yau za ta kwana gidan Mus'abu da yardar Ubangiji. Kafin ta san abin da za ta ce mishi sai ga mota Fijo ta yi fakin a ƙofar gidan. Adamu ya fito daga ciki, alamar shi ya zo da direban. Shiga ki fito da ita ga mota nan da na tura Adamu ya yo shatarta don ta kai su ita da Inna ta yi mata rakiya. Nan take ta soma kuka tana faɗin, wannan haɗi da kai fa bai haɗu ba. Kai ma ka san wannan yaron ka ma fi kowa sanin shi, ka kuma fi kowa sanin bai bar komai ba cikin halayen shi, sai ma abin da ya ƙaru kan abin da ka sani. Ni ban san wani hali nashi ba ke kika san shi. Ki ba da mata a kai mishi kawai. Ta ce to gaskiya a bari ya zo nan tukunna, don a sa shi ya je ya yi irin gwajin nan da ake yi na zamani, a tabbatar da lafiyar shi. Gawu Kiɗe ya miƙe tsaye ya ce, haba Habiba, kar ki ɓata min rai mana. Kina kallo mutane suna tsaye suna jira. Wurin nan kuma ba nan kusa ba ne. Inna Habiba ta shiga cikin gida. Saddiƙa da take zaune tana adon lallenta ba ta san me ke faruwa ba. Ta ga gwaggonta tana kuka. Ta yi maza ta tura abin lallen ta shiga tambayar ta, mene ne ya faru Gwaggo? Abu ta ce, to in kina da abin da za ki yi ki gaya mata. Fitina ce kawai Yaya yake nema. Ya jefe mu a ciki ya kuma zama ɗan kallo. In ta same mu. Ban taɓa ganin. Abu ta yi maza ta katse ta ta hanyar jawo ƙaton zaninta mai girman yadi 3 da ke rataye. Ta lulluɓa wa Saddiƙa ta kama hannunta tana ja ta yi waje da ita. Kawu Giɗe da ke tsaye yana jiran fitowarsu. Yana ganin su, ya sanya su cikin motar, ya kuma sallami direban suka kama hanyar tafiya suka tafi. Kusan awa 3 da soma tafiyar tasu Saddiƙa ba ta daina kuka ba. Tun kukan bai damu Abu ba tana goga goronta tana watsawa a baki tana taunawa cikin nishaɗi har dai abin ya gundure ta. Ta shiga yi mata faɗa. Har ta gaji da faɗan ba ta daina kukan ba, sai kuma ta shiga rarrashinta. Babu abin da ya fi komai ɓata wa Saddiƙa rai irin ranar ɗaurin aurenta aka sa gwaggonta kuka, yau ma da za a kai ta gidan miji aka fito da ita aka bar ta tana kuka. To ita kuwa wane daɗi auren Yaya Mus'ab zai yi mata? Abu ta shiga hira da direban motar. Kai wannan gari da nisa yake. Ya ce i baba.
Ai Najeriya ƙasa ce mai faɗin gaske, ga albarka da Ubangiji ya zuba a cikinta na arzikin ƙasa, illa iyaka dai ba mu yi dacen shugabanni masu tausayin talakawansu ba. Abu ta ce, shugabannin yanzu kam ai sai sha'ani. Tausayin talakawa sai su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, su kam duk abin da suka yi don talaka suka yi shi. Ubangiji ya gafarta musu. Direba ya ce amin Baba. Suna cikin hirar ta waiwaya wai ta ga halin da Saddiƙa ke ciki, don ta ji ta yi shiru, sai kawai ta ga bacci ya ɗauke ta. Ta ce wa direban, tunda wannan ta yi bacci to bari ni ma in taɓa, in lokacin sallah ya yi dai sai ka tsaya mu yi. Ya ce to. Wajen 11:30 na dare suka shiga garin Ajaokuta. A lokacin nan daga Abu tsohuwa har Saddiƙa mai ƙuruciyar babu wanda bai galabaita ba. Kasancewar direban tsohon direba da ya saba zuwa Ajaokuta, ba su wahala ba wajen neman anguwa da gidan da Mus'ab yake ba, saboda gamsasshen kwatance da kuma kajin da Kawu Gide ya ba shi. Suna tsaye a ƙofar gidan, daidai lokacin da Abu ke magana kan hadarin da ya taso. Nan ne Baba, ina ganin ga gidan can. Ta bi can ɗin da kallo tare da faɗin, to ai gara ka je ka ƙwanƙwasa musu ƙofar tun ruwan nan bai sauko ya tsinke ba. Ya ce to, ya fita daga cikin motar riƙe da katin a hannun shi don ƙara tantancewa. Sai da ya ƙara tabbatar da lambar sannan ya shiga ƙwanƙwasa gidan har aka fito. Sai dai saɓanin yadda ya yi zato. Maimakon ganin namiji tunda a hirar da suka yi da Abu ta gaya mishi jikanta ne da ya tsufa bai yi aure ba, yau za ta kai mishi matar shi. Mace ta gani a tsaye cikin shigar mutanen garin. To ba na jin Turanci, amma bari in kira su ko su suna ji ku yi da su. Ya gaya wa matar da ta fito ɗin, bai kuma tsaya ba ya juya ya nufo wurinsu. Abu ita kuma ta bi shi da kallo ba tare da ta san abin da ya gaya mata ba. Ya isa jikin motar daidai lokacin da iska ta taso mai haɗe da ruwan sama da feshi a ciki. Ai sai ku fito. Su Abu suka biyo bayan shi har suka haura barandar gidan. Tana tsaye tana kallon su. Ke Saddiƙa, yi mata Turanci ki tambaye ta ina yake. Abu ce mai wannan umarnin. Saddiƙa ta ji kamar bata ji ba. Cikin zuciyarta tana tunanin maganar Goggo. Ta tabbatar manemin mata ne na ƙarshe. Ina jiye miki ranar da za ki gan shi da wata. Kalmar gwaggonta ta tuna. Nan take wasu sabbin hawayen suka soma zubo mata. Abu ta gaji da jiran Saddiƙa. Ta yi wa Janifa magana ta juya ta kalle ta ta soma yi mata magana. Tare da kwatancen Mus'ab muke nema. Ni ce kakar shi Abu. Ta nuna ƙirjinta da hannunta. Kafin ta nuna Saddiƙa ta ce, wannan kuma matarsa ce. An ce nan ne gidan shi. Ina ya je na ganki a ciki? Ko da Janifa ba ta jin Hausa ta gane wannan matsanancin kwatance da Abu ta yi mata. Nan take zuciyarta ta hautsine, kishi mai tsanani ya lulluɓe ta. Ta yi matuƙar kaɗuwa da ganin Saddiƙa. Wannan ce yarinyar da ya aura? Cikin ranta ta tabbatar ta haife ta. In za ta yi wa kanta adalci ma ta san ta haifi wacce ta fi ta. Wurin Mus'abu muka zo. Abu ta sake nanata mata. Come in. Ta faɗi daidai lokacin da ta ja baya don ba su hanyar shiga. Suna shirin shiga direba ya fara yi musu sallama. To da safe za ka zo ne? Ya ce a'a, ai an riga an biya ni, zan yi sammako kawai in ɗauki hanyar komawa gida. Ubangiji ya sanya alkhairi. Ta ce amin, suka yi sallama ya tafi. Abu da Saddiƙa suna zaune cikin haɗaɗɗun falon gidan sai rarraba ido Abu ke yi. Cikin hanzari ta ce wa Saddiƙa, ba shakka gidan ne, don ga hoton shi can. Saddiƙa ta kamar bata ji ta ba. A zuciyarta ta ce, sai yanzu kika gani kenan. Abu ta sake buɗe baki. Wai ina Mus'abin yake ne? Ta sake yin wata tambayar saboda ganin Jenifa da ta yi ta fito za ta shiga wani wurin. Jenifa ta fahimci tambayar ta juya tana yi mata bayani cikin Turanci tare da nuna mata agogo. Yanzu 12:30 ne na dare. Lokacin dawowar shi gida bai yi ba tukunna. Yana can kulob inda zai sha barasar shi. Wataƙila in kun yi sa'a ya dawo zuwa 3n dare. In kuma ya gamu da wata 'yar iskar a can to sai gobe, in ya taso daga ofis ya dawo gida. Ta wuce ta shiga ɗakin da take nufin shigar. Abu ta kalli Saddiƙa da tuni hawaye ke zuba a idonta ta ce, me kenan ta ce? Ta yi shiru ba ta tanka ba. Haushinta ya kama ta ta ce, in dai kin kasa jin wannan cakwalkwalin Turancin da matar nan ke yi to zirga-zirgar bokon nan naki bai mugunta ba, don ko ni ɗin nan inda zan kasa kunne da kyau zan ji abin da take faɗi. Me ta ce? Ta ƙi tankawa. Ta ɓata rai ta ce, ai sai ki yi ta yi ana tambayar ki kin yi shiru kin ƙi cewa mutane komai. Jenifa ta dawo falon ɗauke da tiren gasassun kaji guda biyu, sai kuma manyan dogayen kwalabe su ma guda biyu.
Ga kuma kofunan tangaran masu dogayen maruƙai su ma guda biyu. Abu ta miƙa hannu ta sunkuto kwalbar ta miƙa wa Saddiƙa ta ce, "Sa ƙarfin ƙuruciyarki ki buɗe kwalbar, da mai ruwa-ruwa zan fara." Saddiƙa tana kallon kwalbar ta ƙwalla ihu ta ce, "Yar da kwalbar Abu, barasa ce." Abu ta kiɗime, maimakon ta yar sai ta jefar. Kwalbar ta daki teburin gilashin da ke falon ta fashe. Nan take warinta ya mamaye ko'ina. Da gudu Saddiƙa da Abu suka yi waje suna faman kwara amai. Sun yi tsumu sun takura waje ɗaya jikin bango, saboda matsanancin ruwan saman da ake kwarawa kamar da bakin ƙwarya. Jimawa can suka hango fitilar wata mota ta haske gidan, ta kuma nufo su. Sai da ta zo jikin matakalar hawa barandar sannan ta ja ta tsaya. Mus'ab ya fito daga cikin motar da karan sigarin shi a bakin shi. Cikin sauri ya hayo matakalar zuwa barandar, alamar shi ma bai son ruwan ya jiƙa shi. Walƙiya ta haske wurin. Daidai lokacin da tsawa gami da aradu suka mamaye duniya. Hankalin shi ya kawo kan tsugunnen da ya hanga, hakan ya sa shi jin makyarkyata da ake yi. "Su waye a nan?" Ya yi tambayar daidai lokacin da ya kai hannu ya kunna fitilar da ya tarar a kashe. Haske ya bayyana. Abu ce mai makyarkyatar rawar sanyi take yi. Ya zuba musu ido yana kallon su tamkar bai taɓa ganin su ba. Cikin wani irin yanayi na tsoro, fargaba gami da razana mai tsanani. Ina ma dai a ce mafarki yake yi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Abu ce?" Cikin rawar sanyi ta ce mishi, "I, sannu." Kamar a ce yana da layar zana ya ɓace, ko kuma ya yanka da gudu ya shiga jerin da ke bayansu, ya yi tafiyar shi. Babu hali, sun riga sun gan shi da kuma zai yiwu ya gudu ya bar su cikin halin da ya same sun ba. Ya daure ya ce, "Yaya za ku zo ku tsuguna a nan Abu? Ku tashi mu shiga cikin gida mana." Abu ta ce, "A'a, haba Abu, ku yi haƙuri." Ya sunkuyo tare da matsowa ya tsuguna a kusa da su yana rarrashi. Hayaƙin sigarin da ke hannun shi da hatsaniyar barasar da ya ƙwanƙwaɗa da ba ta rabu da shi ba, suka haɗu suka tayar da hankalin Saddiƙa. Ta sake kwaro wani aman. Ya maza ya ja da baya tare da wurgar da guntun sigarin da ke hannun shi. Ya miƙe ya shiga cikin gidan. Karon da ya yi da kwalbar barasa a fashe ga kuma kaji a kan tire ya ƙara faɗar mishi da gaba. Kar dai barasa Jenifa ta ba su? Ya yi wa kanshi tambayar cikin rawar jiki. Da sauri ya nufi cikin ɗakin nashi. Tana kwance tsirara daga ita sai ɗan kamfai wai tana shan iska. "Wane ne ya yi ta'adin da na gani a falo, Jenifa?" Ta yi kamar ba ta ji shi ba. Ta yi lamo tamkar tana barci. Sai da ta ji ya ɗaɗa mata duka ya shige ta sannan ta yi zumbur ta miƙe zaune. "Ina jin wannan tsohuwar ce." Jikin shi ya kama rawa. "Kakata kika kai wa giya ta sha Jenifa?" Ya zuba mata ido cikin matsanancin baƙin ciki. A yatsune ta ce mishi, "To mene ne? Ba da shi kake saukar bakinka ba a gidanka?" Ya sa hannu ya ɗauke ta da mari. Yana zaton zai kwashe ƙalau, kamar yadda ya saba kwashewa, har ma a ba shi haƙuri. Sai kawai ya ga ta sa hannu biyu ta cakumo shi alamar dama ta shirya mishi. Abin da ya haddasa Mus'ab rufe ta da duka mai tsanani. Ta shiga ihu tana kururuwa tare da ruwan ashar. A hakan kuma duk abin da ta raruma sai ta yi wurgi da shi, wai ta same shi ko ta yi mishi wani ta'adin. Rigima mai tsanani ya kaure. Ihunta ya ƙara tsananta. Su Abu suka yi matuƙar tsorata. Maimakon tsuguno suka koma tsayawa suna tunanin inda za su nufa cikin tsohon daren da ake tsuga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Rigima mai tsanani ya kaure. Ihunta ya ƙara tsananta. Su Abu suka yi matuƙar tsorata. Maimakon tsugunno suka koma tsayawa suna tunanin inda za su nufa cikin tsohon daren da ake tsuga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Sani ma ya iso ya yi fakin a ƙofar gidan, da sauri ya fito ya nufi shiga cikin gidan don yin rabo. Kai Mus'abu ba ya jin shawara, ya sake kawo wa matar nan wata matar kenan. Ya yi kamar ya haɗiye maganar tashi da ya yi a bayyane, ya maida ita cikin shi, ta zama bai yi ba, saboda ganin da ya yi wa su Abu a tsaitsaye. "Abu, abin mamaki ku ne a gidan namu? Ai sai ku zo mu shiga wancan sashen." Ta ce, "A'a, shiga dai nan ka yi rabo don kar a yi kisan kai." Da gudu ya shige cikin gidan. Sai ga shi ya fito da Jenifa daga ita sai tawul ɗin da shi ne ya ɗaura mata. Ya maza ya jefa ta a motar da ya zo a ciki ya juya ya koma inda ya fito. 'Yan mintuna kaɗan sai ga Mus'abu ya fito daga cikin gidan tsaf da shi, kuma cikin natsuwa tamkar dai ba da shi aka yi wannan ba ta kashin ba. "Ku shigo daga ciki Abu." "Kul, kar ka sake cewa in shiga gidanka." Tana magana tana ɓari saboda sanyin da ke kaɗa ta. "To mu je in samar muku hotel don ku samu wurin kwanciya."
Kalmar sama musu hotel ɗin ta sa ta fashewa da kuka tare da salati. Ni da nake neman cikawa da imani me zai kai ni kwana a hotel? Nan take ya gane kuskuren da ya yi wajen faɗin hakan da ya yi, ya koma ba ta haƙuri. To faɗi inda kuke so in kai ku Abu. Amma saboda girman Ubangiji kar ki ce za ku kwana a nan wannan halin da kike ciki. Magiyar da ya yi ta sanya ta buɗe baki ta ce mishi kai mu gidan Liman. Ya zan? Ya ɗan yi nazari kaɗan kafin ya ce mata, nan inda muke muna wajen gari ne Abu. Liman kuma yana zaune cikin gari. Don haka ki yi haƙuri. Ga jikan Liman ina maƙwabtaka da shi mutumin kirki ne. Yana kuma tare da iyalin shi mu je in kai ku can gidan shi. Ta ce to. Gidan Idris gida ne da komai nashi irin na Mus'ab ne, kasancewar su dukansu ma'aikatan steel rolling ɗin ne. Bai da nisa sun kuma daɗe suna maƙwabtaka mai daɗi. Sai da suka buga ƙofar gidan sosai kafin aka zo aka buɗe. Yana ganin su ya ba su izinin shiga falon. Sannunku da zuwa. Sai da ya gaisuwar kafin ya waiwaya ya kalli Mus'ab. Kar dai a ce baƙin amare muka yi cikin daren nan. Ya ce i su ne. Mus'ab ya sake amsawa da hala uwar gida ce da amarya. Ya ce i, sai dai ƙarfin hali kawai yake yi yake ba shi amsar. Shi kaɗai ya san yadda zuciyar shi take. Abida ai sai ki fito ga baƙin amare kin yi. Ayya, da ka bar ta ta yi baccinta wuri kawai za ka ba mu ɗan miƙe don jikinmu ya yi tsami da yawa, in ji Abu. Bai saurara ba ya shiga ya taso ta suka fito tare. Kyakkyawar yarinya mai matsakaicin tsawo wankan tarwaɗa, mai yalwataccen gashin kai sanye da kayan barci tana mutsuke ido tana fara'a saboda ganin baƙi. Sannunku da zuwa, ta faɗi cikin murmushi. A'a lallai amarya ce ta yi mana saukar dare cikin ruwa. Abu ta ce cikin ruwa fa kam ga mu nan jage-jage. Daga cikin ɗakin da ta fito yaro ya ƙwalla ƙara ta yi maza ta shiga ta ɗauko shi. Za ta bai wa Idris shi. Abu ta sa hannu ta karɓe shi tana cewa, dama da babban mutum ne a gidan. Mus'ab ya ce i mai sunan Liman ne Umar. Ta yamutsa fuska jin ya tsoma baki cikin maganarta. Abida ta sake fitowa tana murmushi. To ga gajiya ga yunwa da wanne za a fara wanka ko cin abinci? Abu ta ce da wurin kwanciya kika ba muka kwanta kawai. Ta yi murmushi ta ce ai yanzu 4:30 ne na asuba. Gara kawai ku yi haƙuri in mun yi sallar asuba sai ku kwanta ku huta. To ba mu ruwa mu yi wanka don yarinyar nan ma ta ɗan ji daɗin jikinta. Ta wahala ta yi amai yau har ta gaji. A jigace take. Ga shi ko kaya ba a yi dabara an zo mata da shi ba. To ba a san abin da za a zo a tarar ba kenan na ɓacin rai da tashin hankali. Yanda mace ba ta yi sa'ar miji ba ta gamu da matsala. Abida ta bi ta da kallo ta ce, amma a haka Baba ai kin fi ta alamar jigatar. Mus'ab da ya san da shi Abu take ya ce wa Idris, bari in shiga gida ina zuwa. To ta ma ƙi bari in muku karatun ke. Yi shiru in masu. Yi shiru. Bari in shiga gida ina zuwa. Ya ce mishi to a fito lafiya. Da sauri ya fita. Kafin Saddiƙa ta fito daga wanka har ya dawo ya zo ya miƙa wa Idris leda mai ɗauke da sabbin riguna guda biyu dogaye da aka yi wa ɗinki mai kyau a jikin asalin galila. Ga 'yan kwalayensu da gyalensu, wanda waya da ƙananan 'yan kunnaye. Ya miƙa wa matar shi ita ma ta kai wa Saddiƙa da ke shafa. Ta sa hannu biyu ta karɓa ta saka cikin murna da farin ciki, saboda bata san daga inda suke ba. Ana idar da sallar asuba Abida ta kewaya su Abu da nau'o'in abinci iri-iri na ci da na sha. Ga shi dama ta iya girki. Ta tsara su ta tsara shi, ta yanda ko ba ka jin yunwa sha'awa zai sa ka ci. To balle su Abu da suka wahala wajen tafiya suka iso ba su ci komai ba, suka kuma kwana suna kwara amai. Sai da suka ci suka ƙoshi har Abu tana cewa a kunna mata fanka sai ga Abida ta sake shigowa da wani kwanon abincin za ta ajiye kusa da Abun. Ta yi maza ta ce mata, ke 'yar nan, in dai ba so kike mu ci sai mun kasa tashi ba gara ki bar mu haka. Gara ki bar mu haka. Abida ta yi murmushi ta ce ba za ku kasa tashi ba ai babu wani abu mai nauyi cikin abin da kuke cin. Abu ta ce ba za mu sake cin komai ba. An ɗan jima kaɗan Abida ta ce, to ai sai mu je ku kwanta ku huta. Abu ta ce a'a mu yanzu mota kawai za a kawo mana ta ɗebe mu ta maida mu inda muka fito. Idris da tuni ya gane akwai matsala tsakaninsu da Mus'ab ya ce mata, to ku ɗan miƙe mana kafin in je in zo muku da motar. Ta ce mishi to saboda mutuncin shi da na matar shi da ta gani. Suna kwanciya kuwa bacci ya maza ya ɗauke su. Ba su sake sanin abin da ake yi ba. Mus'ab yana tare da Idris yana ba shi labarin abin da ya faru. Bai ɓoye mishi komai ba. Idris ya kalle shi cikin ɓacin rai da nadama ya ce, yanzu wannan abin da me ya kama?
Ni dama ina kallon ka ne tare da mamakin wannan rayuwar da kake yi, saboda daga ganin ka sai a gane kai ɗin mutum ne mai asali da ya fito daga wuri na mutunci, amma ka zo ka biye wa wannan sharholiya. Yanzu ina alherin wannan abin da ya faru? Me za ka ce wa wannan yarinya? Suka ɗan yi shiru. Jimawa kaɗan ya yi tsaki ya ce, kai da aka yi wa gata da irin wannan lafiyayyiyar yarinyar me za ka yi da waɗannan da kake kwasa masu gashin doki a ka? Mus'ab ya ce, uhum, don ma baka san artabun da aka yi da mahaifiyata ba kafin aka bani ita. Idris ya sake wani tsakin ya kawar da maganar ta hanyar ƙwalawa matar shi kira. Ta amsa da na'am ga ni nan zuwa. Minti 2. Ta iso cikin cikar minti 2n da ta ambata, cikin kwalliya da ƙamshi. Tana goye da ɗansu da ke ta miƙe-miƙe nuna alamar bai son goyon. Hannunta kuma ɗauke da tiren abincin da ta shiryo musu ta ajiye a gaban shi. In zanin ya kwance ya faɗi fa Abida? Ta ce sai ya ji da shi. Ta faɗa daidai ta kwanto shi za ta ajiye mishi shi. Ganin irin kallon da ya mata ya sa ta yin murmushi tare da faɗin to ka yi haƙuri. Ta samu wuri ta ɗan zauna tare da sauraron abin da yake gaya mata. Babu zuwa cikin gari yau. Ta yi murmushi ta ce na sani ai tunda muna da baƙi. Ya sake cewa, to muna da 'yar matsala tare da baƙin namu. Ta sake cewa na gane don na ji Abu tana cewa Aisha gaskiyar uwarta ne da ta ce cewa fitina kawai aka ɗauko mata. Don haka ba za ta bar ta cikin fitinar ba, za ta tasa ta a gaba ta mayar wa uwarta da ita. Gaban Mus'ab ya sake faɗuwa. Idris ya ce wa matar shi, to a irin hikimar ku ta mata ki san yadda za ki yi ki rarrasar mana su mana musamman Abu ta yi haƙuri. Ya miƙa hannu ya jawo musu tiren abincin ita kuma ta miƙe ta shiga ciki. Wajen 12:30 na ranar ne Abu ta farka cikin salati da miƙa. Tana buɗe ido ta ɗaɗa wa Saddiƙa duka. Ke tashi sakarya mara zuciya, kin kwanta kin saki jiki kin hangama baki kina ta yin barci. Sai ka ce ba da ɓacin rai kika kwanta ba. Saddiƙa ta ce kai Abu kenan. Sai ka ce ba tare muka yi baccin ba. Tashi ni mu je mu shirya mu tafi. Saddiƙa ta yi maza ta miƙe. Fita ki tambayi matar gidan ko an kawo mana motar. Ta fita tana magana da Abida. Ita kuwa sai kallon Saddiƙa take yi cikin sha'awa. Ga su nan dai a falo yanzu suka dawo bari in tambaye su. Ta ce to. Ta koma ɗaki tana yi wa Abu bayani. Ita kuma Abida ta nufi falon mijinta ta gaya masu tambayar da Abu ke yi. A hankali Mus'ab ya buɗe baki ya ce, zan kira mana ita a Abun. Ta ce to. Ta tafi. Idris da Sani suka gaishe ta ta amsa. Ta ƙi amsa ta Mus'ab. Haba Abu, ai tamu da ke ba ta ɓaci. Muna 'yar haka da ke ne? Ai Aisha ce ya kamata ta yi fushi da ni. Ke kuma sai ki haɗa mu ki yi mana faɗa ki sasanta mu. Ki ce mu zauna lafiya tunda na saba jin ki kina cewa shi aure sasanta shi ake yi ba lalatawa ba. Da sauri ta ce ba irin naka auren ba. Ai kai ma ba ka nufin yin shi. Mai nufin yin aure ba zai yi wannan abin da kake yi ba. Tunda dai duniya ka tasa a gaba ai sai ka je ka yi ta yi. Amma Saddiƙa kam zan mayar wa uwarta da ita. Don suna kuka aka raba su ta kuma roƙe ni in har na ga ba daidai ba kar in bar Saddiƙa don ba za ta iya da kai ba. Sani ya murmushi ya ce haba Abu. Kai ya yi maganar da zai yi ta yi maza ta kwaɓe shi ta ce, kul kar ka ce za ka ce min komai. Ina ce ku dukanku iya shegen kuka tasa a gaba. Ai ina ganin lokacin da ka dawo, to ko ɓarawo ne ya dawo gidan shi a wannan lokacin ai ya isa lalataccen ɓarawo. Idris ya ce gaskiya ne Abu. Ita wannan rayuwar ai ba rayuwa ba ce. Yaushe za a haɗa matan bariki da matan da kuka ba mu? Abu ta ji daɗin zancen shi. Ta saki jiki suka yi ta hira. Ta kwashe bayani duk ta yi mishi. Tun daga ranar da Mus'ab ya zo gidanta da zancen neman auren Saddiƙa, har kawo barowarsu gida jiya da abin da ta zo ta tarar a nashi gidan, wanda idonsu ya ganar musu, ba ta rage komai ba sai da ta gaya mishi. Cikin natsuwa ya ce mata, ya gaya min Abu, saboda shi ma ya san bai kyauta ba. A to, amma kuma abin da ya yin bai kai na ki tafin mishi da matar shi ba. Ki yi haƙuri. Ta yi maza ta ce a'a, abin da ya kamace ni kenan in yi adalci a tsakaninsu. Ba za ta iya da shi ba ya fi ƙarfinta. Baƙin ciki kawai zai yi ta ƙunsa mata. Yarinya ce 'yar ƙarama. Idris ya ce na ganta ai. Ta yi maza ta ce yauwa. To wannan ran da ya ce zai yi mata irin dukan da na ga ya yi wa wata jiya ai falle-falle za a ɗauke ta. Amma da yake ita wancan ɗin mai ƙoƙari ce sai na ga ta fito da ƙafarta tinƙis-tinƙis har tana iya magana. To amma Abu. Abun ta yi maza ta kalli Mus'ab ta ce, kai kar fa ka ce za ka rinƙa tsoma min baki. Ya maza ya yi shiru. Idris ya ce to ki yi mini wata alfarma mana. Abu ta ce ta mene ne in ji idan zan iya. A hankali ya ce za ki iya. So nake ki bar maganar tafiya a yau ki haƙura har zuwa jibi ke da kanki kin ce yarinyar nan a jigace take. Ke kanki ba ta fi ki jigata ba.
To ku ɗan huta mana kafin ku tafi. Ta ce to sai dai gobe amma jibi kam ya yi yawa. Ya ce to na gode, Ubangiji ya saka da alheri. Ta ce amin. Da yamma Abida tana aikin abincin dare ta bari ta leƙa ɗakin da su Abu suke, ta kira Saddiƙa. Aisha, ko za ki fito ki ɗan taimaka min ne? Cikin sauri ta tashi ta fito suka shiga kicin ɗin tare suna aikin tare da hirar da Abida ce mai kawo zancen. Ita amsa ne kawai nata shi ma a taƙaice. Zirga-zirgar Umar ta dame su. Saddiƙa ta sa hannu ta ɗauke shi ta goya shi suka ci gaba da aikinsu. Idris ya shigo kicin ɗin riƙe da ledar yankakkun kaji. Abida ta karɓa tana yi mishi sannu. Ya yi murmushi ya ce amaryar kike sawa aiki? To bari in kira angonta ya ganta. Saddiƙa tana jin haka ta yi maza ta bar kicin ɗin ta ɗauka da gaske kiran nashi zai yi. Abida ta ce to ai sai ki shigo ka taya ni tunda ka korar min ita. Haba Abida, ai sai Abu ta ce yanda kika ga dama kike juya ni. Abu da ke kusa bai sani ba ta yi maza ta ce ai gara maka haka, a juya kan da wannan ɗan banzan da su Mus'ab ke yi. Da daddare bayan cin abinci Mus'ab da Idris suna tare da Abu. Saƙarta take yi tare da sauraron bayanin nasu. Haba Abu, ki taimake ni mana irin taimakon da na saba ganin kina yi min. Kar ki tafi min da Aisha, ki yi haƙuri ki samu kwanaki 5 zuwa 7 don ki rarrasar min ita. Shi kawuna da ya ce zai kawo min ita ai bai ce miki in kin ga ba daidai ba ki mai da ita. Ke kin san ba zan cuce ta ba, don kin fi kowa sanin ina son ta. Don haka ki taimake ni ki rufa min asiri. Ta harare shi ta ce, in yi ƙarya kenan. Idris ya karɓe da cewa, ba ƙarya ba ne Abu, gyara ne. Ai kin gani ba na goyon bayan abin da yake yi. Zan sa miki ido a kan zaman ina ganin ba daidai ba ko somu-somun wulaƙanci zan sa ta a mota in kawo miki ita har gida Misau. Don ba ta cancanci ganin irin wannan baƙin cikin ba. Abu ta yi shiru cikin nazari. Zuwa can ta ce mishi kai a'a ba zan iya barin ta ba. Na kuma roƙe ka kai ma kamar yadda ka ce min in yi maka alfarma in ƙara kwana. To ni ma ka yi min alfarma.
To masu saurare.